Ya ce an ce ma mala'iki mutuwa, kaifa taqbidul arwahi wa ba'daha fil maghrib wa ba'daha fil mashriq fi sa'atin wahid. Aka an tambaye mala'iki mutuwa, ya kake karɓan ran mutane a lokaci daban-daban, a lokaci guda, amma mutane suna gabas wasu suna yamma? Faqala ad'uha fatujibun, ya ce ina kiran su ne su ansa, ina kiran rayukan ne su ansa mu. Qala wa qala malaku wa qala malakul maut, har wala mala'ika mutuwa alaihi salam yana cewa inna duniya bayna yaday kal qus'ati bayna yaday ahadukum yatanawalu min ma sha. Yace ita duniya a gabana tamkar akushi ne a gaban ɗayan ku, yana kai hannunsa inda ya ga dama. Wa duniya indi kad dirham, duniya a wurina kamar dirhami ne, fi kafi ahadukum, a tafin ɗayan ku, yuqallibuhu kaifa sha, yana juya shi da ya ga dama. Yanzu zamanin ba ma yayin kashe kuɗi mai na ƙarfe, balantana an ce sule ko taro. Ka san mutum in akwai kuɗi hannunsa ba na takarda ba, irin na ƙarfe ne, yana juya shi da ya ga dama, ya rufe hannunsa da shi, ya saka aljihu, ya zaro, ya juya, ya miƙa, ya haka da ya ce. To haka ita duniya take a wurin shi, yana iya juya ta yadda ya ga dama. To ka gani. To sai maganan cewa to wa ke karɓan rai, inda za mu ga ruwayoyi daban-daban. A cikin faƙi an tambayi Imam Sadiq dangane da faɗin Allah ta'ala, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, a suratu Zumar, da kuma inda Allah ta'ala yake cewa qul yatawaffakum malakul mautil ladhi wukila bikum, kace mala'ikin mutuwan da aka wakilta muku. Kaga mala'ikin mutuwa da aka wakilta shi ke ɗaukar ranku. Nan kuma an ce Allahu ya tawaffal anfusa, Allah ke karɓar rai hina mauta, yayin mutuwanta. Yayin mutuwanta ya zo Allah ke karɓa, sai kuma ana aka ce mala'ikan mutuwa ke karɓa a cikin surar Sajda. Kuma Allah ta'ala ce Allah alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, tatawaffahumul mala'ikatu, wanda mala'iku suke ɗaukar ransu suna tsarkaka. Wannan kuma sai aka ce mala'iku, wancan malakul maut, wannan kuma mala'ika. Da Hausa mun ce mala'ika ƙwara ɗaya muke nufi, in ba ka ba mala'iki ya kamata mu ce ko malaki, amma sai da Hausa dai in ka ce mala'ika ƙwara ɗaya ne, in kuma da yawa sai su ce mala'iku, to shi kenan Hausa kenan. To da yake amma aka ce mala'ika mala'iku kenan, malaka kuma ƙwara ɗaya kenan. To da Hausa malak, malak shine mala'ika, mala'ika mala'ika kuma mala'iku. To shi kenan nan kaga an jingina ma mala'ika guda ɗaya, nan kuma an jingina mala'iku masu yawa. A cikin Nahal, Allahu alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, da kuma inda Allah ta'ala ke cewa alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. A dai Nahal din akwai tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, akwai tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, da an jingina mala'iku ke ɗauka. Da kuma tawaffathu rusuluna, manzanninmu su ɗauki ransa. Da walau tara idh yatawaffal ladhina kafaru mala'ika. Kaga taratan an ce Allah ke karɓar rai, taratan an ce mala'ikan mutuwa ke karɓar ne, mu ƙwara ɗaya ke mala'ikin mutuwa. To taratan kuma an ce mala'iku ke karɓar rai. To sai kuma har wala yau aka ce ma Imam Ja'far Sadiq, to kuma gashi kuma a sa'a guda mutane na mutuwa da yawa, kuma mutanen nan ba a wuri ɗaya suke ba ma, wa'insu suna wannan gabas, wasu na kudu, wasu na yamma, wasu na arewa, ko su jihohi daban-daban. Suka ce to ya aka tambaye shi, to ya wannan al'amari? Wani lokaci an ce Allah ke karɓar rai, wani lokaci an ce mala'ika mutuwa ke karɓar, wani lokaci an ce mala'iku ke karɓar rai, wani lokaci an ce manzanninmu, ko da ita malam manzanninmu yana nufin mala'iku ke. To kuma gashi kuma mutu ana mutuwa da yawa a lokaci guda a wurare daban-daban. To sai Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ma mala'ikan mutuwa mataimaka na mala'iku da yawa wanda suke karɓan rai, kamar